أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعانا. Alhamdulillah, a wannan yammaci na Alhamis, daren Juma'a, yau muna 24 ga wannan wata mai albarka, watan Almuharram, shekara ta 1448 bayan hijirar annabi mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar 9 ga watan 7, watan Julai kenan, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaiha salam. Kamar yadda muka saba a kowace rana ta Alhamis, muna karanta wannan littafi mai albarka, littafin Alfiqihu alal Madahib al-Hamsati, littafin fiqihu da yake magana akan mazhabobi guda biyar. Kamar yadda kowane lokaci muke faɗa, karatun fiqihu karatu ne mai matuƙar daraja, karatu ne mai matuƙar amfani, kuma karatu ne wanda yake yana buɗe ƙofofin fahimtar addini na Musulunci sosai sosai. Malaman fiƙihun nan ba sun ce wajibi sai kai karatun fiƙihu ba, amma dai yin karatun fiƙihun zai taimaka maka ka fahimci abubuwa da yawa na addini cikin sauƙi. Idan mutum yana so ya fahimci tafsilan na ayoyin Alƙur'ani, karatun fiƙihu zai taimaka mishi. In mutum yana so ya fahimci hadisai, karatun fiƙihu zai taimaka mishi. In mutum yana so ya zamanto gwani gurin iya shari'a ko rabon gado ko wani abu, duk dai ilimin fiƙihu zai taimaka maka. So da haka ilimi ne mai matuƙar amfani. Kuma kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake magana cewa mutum ya nemi ilimi ko da a Sin, ai a lokacin ya san Sin ɗin ba musulmi ba ne. Ya san a wannan lokacin daga shi sai waɗanda suke Madina, sahabban shi, su kaɗai ne musulmi. Amma ce ka nemi ilimi ko a can, saboda babu wani ilimi na banza, ba ilimin da bai da amfani. Saboda haka idan ka ga malaman fiƙo inda wani fahimta ya saɓa da naka, ko kuma kaga cikin fatawoyi guda biyar ko shida ko bakwai ko 10 ga wadda tafi sauƙi, in ka ɗauka kana da hujja har gaban Allah. Shi ya sanya Shehu Usmanu a cikin Ihya'us Sunna da cikin Hisnul Afhami an Juyushil Awhami yana cewa man qallada bi aliman laqiyallahu saliman, wanda ya rataya da malami gurin fatawa to zai haɗu da Allah yana kubutacce. Idan Alƙur'ani zalla mutum yake bi, shi ma ai dole zai rataye da wani malami ne ya mai fassara, ya mai bayani irin nashi. To in kai haka zaka je gurin Allah kana kubutacce, kai baka sani ba, ka tambayi wanda ya sani. Haka in a ilimin hadisi, haka in a ilimin fiqh, haka a kowane ɓangare na ilimi. Saboda haka karatun fiqh yana da matuƙar amfani. Allah ya datar da mu. Muna wannan babi da ke magana akan kafara na azumi. Mun tsaya akan kafara na biyu. Za mu shiga bayanin kafara na uku kenan ko? Iza kana qadiran, haka ne? Ko ba haka ba ne? Yawwa. To wannan littafi da muke karanta, Alfiqhu alal Mazahib al-Hamsati, shi ya tattaro fiqhu na mazhabobi guda biyar. Akan su ne duka bayanin yake zuwa. To sai malam ya ce mana iza kana qadiran, idan mutum ya zama yana da iko, alal qada'i fi ayyamis sanati, yana da dama zai iya rama azumi a cikin kwanakin shekara. Watan kwanakin shekara daga sanda aka yi sallah ƙarama har zuwa washe garin wani Ramadan ɗin, kaga akwai shekara ɗaya cikakka. To ya zama kana da iko zaka iya ramawa, ba kana halin tafiya ba, Ba kana halin bauta ba, ba kana halin rashin lafiya ba, ba wani dalili wanda zai hana ka wannan. Walakin sai dai akharahu bi niyyati an yaqdi qabla Ramadan sani. Sai dai kawai shi mutum ya jinkirta da kanshi da nufin cewa ai ba komai, kwanakin na da tsawo, ga Shawwal, ga Zulqida, ga Zulhijja, sannan Muharram har zuwa Sha'ban, ai ina da lokaci zan rama. Akharahu, mutum ya jinkirta, bi niyyati an yaqdi qabla Ramadan sani, da niyyan zai rama azumin kamun Ramadan na biyu ya zo, wannan na ɗayan ya wuce mai, kamun wani ai zan rama ba komai. Bi ayyamin, da kwanaki, bi haisu yusal qada'ul fa'it bi Ramadan al'ati, ta hanyar da ya haɗa Ramadan ɗin da ya wuce zuwa ga Ramadan ɗin da zai zo, yana ganin zai iya yi. Ka san akwai irin wannan, akwai abubuwa da yawa da za ka kai a lissafin ka zai yiwu, amma sai Allah ya kawo wani dalili. Shi ya sanya ake so duk abu in ka samu dama ka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa igtanimul fursa, ku yi amfani da dama. Yawanci iyayenmu za ka ga in Ramadan ya wuce, tun ma muna yara ba musamman me ake nufi ba. Yawanci idan suka yi tsarki, Ramadan ya zo, Ramadan na wucewa aka yi sallah, to sai ga sun fara ramuwa. Saboda ba a san abin da zai iya faruwa ba. Na ɗaya, mutum na iya mutuwa. Shine babban abin da baka da tsammanin shi, baka da lokacin da zai zo. Fakan min sahihin mata min gairi illatin, wa kan min saqimin ashahina min ad-dahr. Da yawa mutum lafiyar shi lau zai mutu ba tare da wani ciwo ba. An yi haka da yawa. Yan kwanakin nan ma irin wannan rasuwan ake yi. A ce an waye gari da mutum ya je masallaci ya dawo, ya shiga ɗaki, an zo an tarar ya rasu. To kaga wannan darasi ne babba, mutuwa na iya zuwa maka kowane lokaci. Na biyu, ana iya samun wani dalili na rashin lafiya wanda zai hana kai azumin har lokaci ya ƙure. Saboda haka akwai dalilai da yawa da in ka samu dama ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan damar. Akwai wanda na sani cikin manyan mutane. Sai Allah ya kawo jarabta farkon hawan mulkin Buhari. Aka shiga cikin wani yanayi, babban mutum ne kuma, amma Allah ya sa aka shiga cikin hali na takura. Sai wani daga cikin makusantan shi ya zo ce, a to wane, akwai guri kaza da muka siya lokaci kaza kasa aka biya, takardun na hannuna. Me zai hana a sai da gurin a biya buƙata? Sai ya ce, a to ba komai, a je a siyar. Shi ya ɗauka wannan ya manta ne, shi a tunanin shi an siya amma an siyar. Wannan ya je aka sayar da guri miliyan 400 a lokacin. Yana buƙatar kuɗi ne, gashi an shiga wani yanayi. Kawai wannan ya kira shi, kiran kai da wurin nan an samu mai siya miliyan 400, amma za a ba da kamashin kaza. Sai ya ce ni ba commission ɗin ya dame ni ba. Ka tabbatar da takaddun gurin nan lallai namu ne, ba wani abu, ba na son sai an siyar a zo a ce ana akwai bita da kulli. Shi a baran kai ɗe, ni ka ba kuɗi fa, ni na je na siya, kuɗin nan namu ne. Sai to shikenan. Aka cire commission kawai sai aka kawo mai roka shi ɗin kuɗi. Ina zaune sai ya kira ni, wane ina gajiya a gida, ana ina? Na ce ina wuri kaza. Ya ce to yanzu. Na zo ya ɗauko wasu kuɗi masu nauyi ya bani. Ya ce mun, ka san shekaran jiya mun yi magana da kai. Na ce maka al'amura sun dame ni, na rasa mata inda zan fuskanta. Na ce mishi haka ne ranka ne. Me ka gaya min? Na ce kai ƙoƙari ka yi saukan Alƙur'ani wanda kowane aya ɗaya ka sa bismillah. Saboda ka samu lokaci mai tsawo. Kowace aya ɗaya kai bismillah, kowace aya ɗaya kai bismillah, kai ta yi. Har ka kai minal jannati wan nasi, ka fanshi Alƙur'ani. Musamman ba wanda kake da shi ba, a fanso maka na Alƙur'ani kai ta yi. Ya ce to na fara, na ƙara Baƙara, na shiga cikin Ali Imrana. Sai Allah ya jarabce ni da yana da yake shekaru sun ɗan fara ja, to idan shi sai ringa mai ruwa saboda ya daɗe yana kallon haske haka. Ya ce to da Allah ya jarabce ni da wannan ciwon idon sai na ɗan haƙura da nufin in na huta jiya zuwa yau na samu sauƙi sai na ci gaba. Dama ni abin da nake fata halin da ake ciki na takura da kaza kaza da kaza kaza. To gashi ina ma Ali Imrana, Allah kuma ya anshi addu'an mu. Akwai wani guri ni na manta ma na siya, na manta ina da shi. Gashi an zo an siya, gashi kaza ya zo, ga kaza ya zo, ga kaza ya zo. Watan ala ayyi halin kowane lokaci idan Allah ya baka dama kai amfani da damar. Kada ka ce sai an jima sai gobe. Ba kai ke da an jima ba, ba kai ke da gobe ba, duka na Allah ne.
Saboda haka idan mutum ya wannan sakacin rama azumi har wani Ramadana ya zo, summa arada lahu uzrun shar'i, sai wani uzuri wanda shari'a ta yadda da shi ya zo mishi, mana'ahu min alqada'i hatta da hala Ramadan, wanda wannan uzurin na shari'a ya hana mutum ya rama azumin watan Ramadana. To in wannan uzurin ya zo, kaga uzuri ne wanda shari'a ta yadda, ba ka da laifi a kai. Saboda haka iza kana al'amru kazalika, in abin haka ya kasance, to yalzimuhul qada'u faqat, zai rama azumi ne kawai, wala kafaratu alaihi, babu kafara. Mun yi magana a karatun da ya wuce ai, idan mutum ya jinkirta azumi na ramuwa har wani Ramadan ya zo, zai yi wannan Ramadan ɗin, amma wancan na bayan da bai rama ba, in Ramadan ta wuce zai rama. To idan ya zama da cewa mutum uzuri ne na shari'a ba da gangan ba ne, saboda haka Ramadan ɗin ya zo, to zai yi wannan Ramadan ɗin da ya tarar, zai kuma rama na wanda ya wuce mishi na baya a bayan Ramadan na biyu, amma ba tare da ya ringa ciyarwa ba, domin uzuri ne na shari'a ba laifin shi ba. An gane Hausan? To malam ya ce sai na huɗu, man afṭara Ramadana li uzrin, wanda Ramadan ya zo sai ya sha a cikin watan Ramadana, ma'ana bai yi azumi ba, kamar dai Allah yadda ya faɗa cewa ko idan mutum bai da lafiya ko a halin tafiya, wata makana min alqada, kuma ya samu dama ne ya rama wannan azumin, walam yaqd, amma sai mutum bai biya azumin ba hatta mata, har ya rasu. Ga Ramadan ya zo maka, baka yi azumi ba saboda uzuri ko na tafiya ko uzuri na rashin lafiya, baka samu damar rama wannan azumin ba, fa'iddatun min ayyamin ukhra ɗin ko zaka rama azumin na kwanakin bayan azumi, to baka samu ka rama ba hatta mata, har mutum ya mutu. To ya mutum zai yi? To a nan akwai fatoyin malamai dukka guda biyar ɗin, kamar yadda malam zai kawo. Na farko ya ce ƙalil imamiyya, malam mazhabar imamiyya suka ce yajibu ala waladihi akbaru an yaqdi anhu, wajibi ne akan ɗansa babba ya rama mishi wannan azumin. Idan mutum ya shiga littafin mazhabar imamiyya zai ga maganganu daban-daban. Ɗan shi babba in zai iya duka, in ba zai iya ba da shi da na biyu, in ba zai iya ba da shi da na uku, haka haka, har ma akwai inda aka kai a raba ma dukkan magadan shi. Yanda kasan idan ya tara miliyoyin kuɗi za a raba muku, to haka idan ya tara bashi ko wani abu za a raba muku. Saboda haka Ramadan ɗin da ta hau kan shi bai samu yi ba saboda uzuri, bayan sallah ya rasu, yanda inda kuɗi ne ya tara azumi 30 ɗin nan da bai ba ko 29, da biliyan 30 ya bar muku ko 29, za ku yi ta wage baki ko? To haka nan azumin da ya bar muku sai ku rama. Yawwa, haka nan kuma abin zai bi kamar yanda yake a babin gado, al-ibnu wa ibn al-ibnu wa in asfala, al-abu wa Abul abu wa in ala. To haka shi ma zai tafi. In dai kana jerin magada, to kana jerin wanda za a raba maka fara shi, za a raba ma ramuwan azumin shi. Wannan shine fatawan mazhaban imamiyya kenan. Wa qala Hanafiya, malaman Hanafiya suka ce, wa shafi'iyya, haka nan malaman shafi'iyya su ma fatawarsu kenan, wal hanabala da malaman mazhabar hanbaliya, malamai nawa kenan? Malamai uku ko? Suka ce ya tasaddaqu anhu an kulli yawmin bi muddin. Suka ce a ba sai an rama ba, kowace rana sai a yi mishi sadaka da mudin nabi ɗaya, ko kuma a ciyar da miskini ɗaya, shine kafaran nashi. To dukkan su kowa ya kawo hujjan shi, kuma daga cikin ayoyin Alkur'ani suka yi istinbadi. Su mazhabar imamiyya sun faɗa cewa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi magada, kuma da ya faɗi magada ya ce lizzakari misal hazzul unsayaini. Yadda hazzul unsayaini, hazzu ɗin nan da ake nufi, ai yana nufin hazzu na rabo a baka, yana nufin hazzu na rabo ka ba da. Saboda haka to su a mazhabar imamiyya, yadda ɗa namiji zai samu ₦1,000, ƴa mace ta samu 500, to in an tashi ramuwa, in aka ce maza su yi azumi huɗu huɗu, mata sai a ce su yi biyu, tunda su gadon su bai kai na maza ba.
Idan wannan ƙa'ida za a bi, to haka za a bi a gurin rabon gado, haka za a bi a gurin rabon ramuwa. Su kuma mazhabar Shafi'iya da Hambaliya da Hanafiya suka ce a'a, za a mai sadaka ne. Su kuma dalilin da yasa suka kawo cewa Allah Maɗaukakin Sarki baya ɗora ma wani rai sai abin da ta aikata. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai ba za ta ɗauki laifin wata rai ba. To da ka tafi kana shakkan cewa a to ai azumin nan ba a kanka yake ba. Amma kuma tun da dai wannan bawan Allah ya bar wani abu kunci, ai ya kamata a rama mai. To sai suka ce to daga cikin dukiyar shi sai a ɗibi wani abu a ringa ciyarwa. Wannan ciyarwan za ta yi ma Allah daɗi, Allah na santa, Allah na farin ciki da wannan. To kaga a wannan an yi balancing, ana iya samun wannan farin cikin ya sa Allah ya yafe mishi. An gane Hausan? Sai mun zo ƙarshen babin ma za a ga abubuwan da za su ba da mamaki akan yanayin ramuwa ɗin gaba ɗaya. Wannan shine fatawan malaman mazhabar Hanafiya, Shafi'iyya, Hanbaliya. In mutum ya mutu ana bin shi azumi, to in ya rasu bai rama ba, sai a ciyar da miskini ɗaya kullum a madadin wannan ranar. Shi ma in mutum ya duba, kamar ina ganin ko a cikin Al'um ne na Imamu Shafi'i, na manta. Akwai inda na gani suka ce to shi ma ciyarwan ya za a yi? Dukansu ne za su haɗu su ciyar da mutum ɗaya, ko kowa ne zai ciyar da mutum ɗaya, ko namiji zai ciyar ruɓanyawan na mace? To su ma akwai saɓani da yawa. Amma dai al'ahammu al'a'ala ya zama dai a san nauyin da ke kan mahaifi a sauke mishi, nauyin da ke kan mahaifiya a sauke mata, nauyin da ke kan miji a sauke mishi, nauyin da ke kan mata a sauke mata. Yana da kyau a san wannan. Saboda haka muhimmi sai a yi wani abu wanda za a yi kwabarin wannan nauyin da ke kan shi. Saboda haka ciyarwan kowa ya ciyar ɗin inda dama ya fi. Don wasu ma in akwai dama sai ga sun yi fiye da yadda ake tsammani. Akwai, ba a jima ba muke magana da wani babban mutum, 'yan lokutan baya ne haka. Wani dalili ya kama ba zai yi azumi ba. Sai muka yi magana ni da shi, ya ce min to ga dalili ya kama, ya za a yi? Sai na ce mishi to ni a fahimta na ga abin da ya kamata, zai ciyar. In ya samu dama bayan sallah sai ya rama, in ma bai rama ba, tunda an ce walal ladina yadiquna hu fidyatu masakin, babu laifi. Sai ya ce min to shi yana ganin zai haɗa duka biyu. Yanzu dai a ciyar, sannan bayan sallah in ya samu dama kuma sai a rama. Wannan maganar da na faɗa mishi kuma sai ciyarwan nawa ne ake ganin za a iya ciyarwa da mudunnabi ɗaya? Ina ganin kaman 100 wani abu ne ko? Sai ce min to in mutum ne ake so a bashi lafiyayyen abinci ya ci da ɗan nama yanka ɗaya ko biyu, zai kai nawa? Muka yi lissafi, ina ganin kaman ko 1,600 ko 1,800, na manta. Sai ce to ai kaga tun da dai ni Allah ya sa ina da rufin asiri, ina da dama, dama dai da azumi ina ciyar da mutane da yawa. Shi da azumi kullum yana ciyar da mutane 500. Kullum, banda iyalin shi, wannan mutanen gari kawai na ciyar da mutane 500. Sai ce to amma yanzu kuma wannan ya kamata mu ƙara. Sai ya ce a ninka. Ina ganin akan 1,800 ne, sai ce to a ɗauki 5,000 5,000, ma'ana a ringa ciyar da mutum uku uku abinci wanda yake mai kyau da nama da komai. Sannan kuma bayan sallan kuma ya zo ya rama. To kaga in mutum na da shi, ana so mutum ya yi gwargwadon yalwashi. Akwai abubuwan da da yawa inda mun tsaya akan wai a'a kawai abin da yake haƙƙi za a yi, abubuwa da yawa ba za mu yi ba. Yanzu mu rahamomin da Allah ya mana da ni'imomin da Allah ya mana da sauƙaƙa da Allah ya mana, ai mu ma akwai buƙatar mu sauƙaƙa ma wasu, mu yalwata ma wasu. To shi ya sanya iri-irin wannan kowane zamani da yanayin yanda yake zuwa da kuma yanayin abin da za a tarar. To yana da kyau ya zama a ciyar ɗin inda dama kowane magaji ya ciyar da nashi. Kaga nan sai ka ɗauko waccan ayar liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, shikenan. Mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa, wanda kuma yake da kunci ya ciyar gwargwadon yadda Allah ya jarabce shi. Wannan shine fatawan malaman mazhabar Hanafiya, Shafi'iyya da Hanbaliya. To sai fatawa na uku na ƙarshe kenan, ita ne ta kaɗaita da waɗancan. Wancan na Imamiyya da Zaidiya da sun tafi wurin fatawa ɗaya ne.
Nan kuma Hanafiya, Shafi'iya, Hanbaliya sun tafi fatawa ɗaya. Na biyu kenan. To na ukun shine wa qala malikiya, to sai malaman malikiya suka ce ya tasaddaqu anhu alwaliyu idza awsa bi sadaqati anhu. Waliyin al'amarinsa ko kuma majibincin al'amarin shi, to shine za a wakilta ma ya mai wannan sadakar. Amma ma adamul wasiyyati, amma in ba wasiya yayi cewa in na rasu a ciyar min ba, to fala yajibu, ba wajibi ba ne, in ji mazhabar imamiyya. So da haka wanda yake waliyin al'amarinsa shine zai ciyar, wanda ba waliyin al'amarinsa ba to shi ba sai ya ciyar ba. To a nan kaga ana nuni akan cewa alamin akwai wanda na taba a nan ne, ko ina ganin kamar akwai wanda na ga ya ɗauke baya yi, kada ya zama ko ban san kowanne ba ne. In Anwar, zo ka duba kai, ban san kowanne ba ne na ga, dan shi sa zuban nake ɗan dubawa kada ya zama akwai wanda ake yi kuma bai shiga daidai ba. Ina ganin wannan ka danna ta na biyun nan, eh, ka danna ta ta shiga sosai, kila ita ce. To in ba ita bace, duba na farkon mu gani, kila ita ce. To duk dai nan na ga babu wanda ya shiga kuma alamun. Ok, to shikenan. Eh, to ina ganin kamar akwai wanda dama dai bai shiga daidai ba. To kuma wanne ne dai, Allahu alam. Wanda suka yi jin karatun su ne za su iya ganewa, tunda su ne ba za su ji muna karatun ba su ji abin da muke faɗa a kai ba. Eh, amma dai alhamdulillah. To za mu shiga wannan shine ƙarshe kenan ko? To sai mu shiga man sama qada'a an Ramadana ko? To sai na biyar a cikin fatawoyin da wannan ya kama kenan. Man sama, wanda ya azumi, qada'an an Ramadan, na ramuwar Ramadana, wa kana alwaqtu, kuma ya zama lokacin, muttasi'an, yana da yalwa, ya juzu lahu an ya adila an saumihi wa yafṭira qabla zawali wa ba'dihi. Wannan sai ka gyara ta, ta dan karkace da yawa. Idan mutum ya zamana yana azumi na ramuwa na Ramadan kuma akwai yalwar lokaci, ma'ana ko da safe ko da rana, duk lokacin da mutum yana azumin Ramadan sai kawai ya ji kai ramuwan nan dai da nake bari in bari sai gobe na rama, to wannan babu laifi a gare shi, yana iya ajiye wannan azumin na ramuwa, ba na Ramadan ba. Kana ramuwar Ramadan sai kaga cewa kai yau dai ni azumin nan dai bari in ajiye gobe na rama, to babu laifi. Domin akwai waɗanda daga cikin malamai suka tsananta cewa idan mutum yana azumin ramuwar Ramadana to kamar Ramadana ne a gare shi. Yanda da Ramadana baka da iko ka ajiye azumi haka nan kawai bisa zaɓinka sai da dalili, to haka shi ma na ramuwar Ramadana baka da iko ka ajiye sai Ramadana. Kuma duk dai sun tafi akan fa'iddatun ɗin nan dai min ayyamin ukhra, wannan kwanakin da aka ce na baya. To ai tunda an ce gashi ka yi da Ramadana, in ba za ka iya ba karama a bayan Ramadan. To da yawan malamai sai suka tafi akan cewa bayan Ramadan ɗin duk sanda ka samu yayi. Wasu wanda ba su da suka ce to duk ran da ko ka fara, to wannan rana ita ta zama Ramadan a gurinka. Baka isa ka ɗauka ka karya ba, baka isa ka ɗauka ka ajiye ba. Saboda haka in ka ɗauka dole sai ka yi, in dai ba da lalura ba. Amma in da lalura to shikenan kamar Ramadana, amma in ba lalura, yanda in ka karya na Ramadana yake da tsatsauran hukunci, to haka shi ma wannan yana da tsatsauran hukunci. Akwai malaman da ba su da yawa sun tafi akan wannan ra'ayin. To shine nan malam yake cewa a fatawan malamai mafi yawanci, musamman malamai guda huɗu, shine ya ce man sama qada'an an Ramadana, wanda ya azumi na watan Ramadana, wa kana alwaqtu muttasi'an, kuma lokaci yana da yalwa, gashi da Ramadan, gashi ramuwa ne na Ramadana kake yi, gashi kuma akwai yalwan lokaci, to ya juza lahu, ya halasta a gare shi, ayya adila an saumihi, yayi uduli daga azumin nan, wa yafdur, ya karya azumin, qabla zawali wa ba'dihi, ko kamun zawali ko bayan zawali. Kana iya ka ajiye azumin, kana ramuwar Ramadana, ka ɗauki azumi kana ganin a to ai yau ba ma inda zan je, dama ina gida, ko kuma yau aikin da zaka yi ai kaza ne, sai wani aiki mai wahala ya bijiro maka, ko kuma wani abu wanda ba za ka iya ba ya bijiro maka, to akan wannan mutum yana iya uduli. A ka'idar malaman fiqh wani suka ce uduli a mustalahatul fiqhiyya shine ka bar wannan ka koma wannan.
Ma'ana kana iya cewa to na ajiye azumin yanzu, na koma bana azumi, na rama gobe ko jibi, ta wannan babu laifi. Ya ce wala shiya alaihi inda al'arba'a, a gurin malamai huɗu babu laifi. Ko ka ɗauki azumi na ramuwar Ramadana, ko rana ta yi zawali ko rana ba ta yi zawali ba, ko da wani lokaci kana da dama ka ajiye azumin, ka jingine shi, ka ce baka azumin, ka ci gaba da cin abinci, ka rama wani lokaci. Ya ce wa ƙalal imamiya, to a nan malaman mazhabar imamiya su suka ware su kaɗai. Malaman mazhaba huɗu da Malikiya da Shafi'iya da Hanafiya da Hambaliya dukkansu sun tafi akan babu laifi. To su imamiya suka ce juzu lahu al-iftar qabla zawali. Eh, su ma sun yadda kana azumin Ramadana kamar rana ta yi zawali, inji malaman imamiya, kana iya kai uduli ka ce eh to yanzu na ajiye azumin, babu laifi. Amma wala ya juzu lahu ba'dahu, amma bayan rana ta yi zawali, azahar ta yi, ka ji cikinka ba za ka iya ba, to a wurin mazhabar imamiya ba ka yi saka ajiye ba. Su sun ce in dai rana ta yi zawali sai ka karasa, amma in kamun rana ta yi zawali ne to kana da dama ka ajiye. Haisu istaqarra alaihi rujubi bima mada a ƙasar min zamani. Su a gurin malaman imamiyya wajibci na tabbata ne da mafi yawancin lokacin da aka yi azumi. Ka ɗau azumi ƙarfe 5 na asuba, kaga ƙarfe 11 kaga kana da awa 6, ƙarfe 12 kaga kana da awa 7, ƙarfe 1 kaga kana da awa 8. To su a gurinsu daga awa 7 zuwa sama, tunda daga ƙarfe 1 zuwa shan ruwa ƙarfe 7 awa 6 ne. To in dai azumin da kai ya yi yawa fiye da abin da ya ragun maka, to wajibi ka ƙarasa sai inda lalura. Amma in ba lalura to wajibi ka ƙarasa, amma inda lalura to sai ka ajiye. A mazhabar imamiyya kenan. Wa fata muhallin tajdidin niyya, suka ce wurin sabunta niyya ko canza niyya ya riga ya wuce. Yawa, wa in halafa, to in kuma mutum ya ce to ni dai gaskiya fa ba zan iya azumin nan ba. Yawa, wa afdara, sai ya karya azumin ba da zawali, bayan rana ta yi zawali, wajaba alaihi an yakfira bi it'am asharata masakina, wajibi ne a gare shi yayi kafara da ciyar da miskinai guda 10. Wannan fa in ajaza an id'ami fa siyamu salasata ayyami. Idan mutum kuma ya kasa ciyar da miskinai 10, to sai yayi ramuwan wannan azumin guda ɗaya da wasu kafara na azumi guda 3. To su a mazhabar imamiyya a nan sun tsaurara sosai ko? To kaga irin wannan fatawa, idan wanda ke da hali ya zo, Malam Muhammad, zan bashi wannan ne, ba zan bashi na Malikiya ba. Zan ce a ai yanzu ka ciyar da miskinai 10 sannan karama, ko kuma ka ciyar da miskinai 10 sannan ka ciyar da wasu guda 3 sannan ka yi, saboda ai yana da wadata. Da ka bar abin a hannun shi, gwamma abin ya sauko down the ladder, in ji Bature, ko down the line, wasu su amfana su ma ko. Yawa, yawancin fatawa za ka duba da halin da mutum yake ciki. Yawa, mawadaci yana da kyau a ringa buɗo musu ƙofofin da za su yi wa mutane sadaka da zakka da yawa. Akwai fatawan da na ji Malam Usman ɗan Gungu ya faɗa, kuma ni na ɗauki fatawan shi a nan, ya ce idan kana da dukiya, duk sanda mai kuɗi ya sami wasu sababbin kuɗi, to a lokacin zakka ya hau kan shi. Idan ka shekara kuma, to sai ka ƙara wata zakka a wannan lokacin. To ni a nan gaskiya zan fi karkata gurin shi, saboda inda za a nuna wa masu kuɗin ciyarwan haka, kuma su ringa yawan ciyarwan, za a samu sauƙi. Yawwa, saboda da yawan wasu su suna ganin fa na dole ne kawai za su yi, wallahi wasu na dole ma ba su yi. A to zakka an zo ana ba mutum 1,500, 2,000, ina maganar zakka? Ai ya kamata zakka a ce za a yi ne wanda za ta amfani mutum ko? Yanzu 1,200 ko 1,500 ko alamin za ta iya ciyarwa? Ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da yamma. To ballantana mutum mai iyali, ka kira sai an yi layi, dogon layi, daga nan ya kai wurin gidan Shirash, sannan ka ringa fa mutane naira 1,500, ai bai daidai ba ko? To Allah ya datar da mu. Za mu shiga sabon fasali, shine fasalin wanda yake magana akan siyamul kafarati, azumin kafara. To azumin kafara mun yi magana a baya, mun ɗan yi magana mai tsawo ko, yanda kafara na kisan kai bisa kuskure, kafara na rantsuwa, kafara na wanda ya kashe dabba yana cikin haramin aikin haji, da kafara na zihari, duk mun yi magana a kansu. To nan sai malam ya ce siyamul kafarati, azumin kafara, ala anwa'in, ya rabu kashi daban-daban. Minha, daga ciki, Akwai siyamu kafaratu qatl al-khata'i, azumin kafara na wanda aka kashe bisa kuskure. Mun yi maganan shi ko? Wa siyamu kafaratul yamini wan nazar, da kuma kafarar rantsuwa da kafaran bakance. Bakance, Malamu, da ka san bakance kai ko a Hausa? Malam Hamid, kai ka daɗe ai da Hausawa sosai. Kai ba gane ba? Annazar shine mutum ya alƙawarin Allah in ka mun kaza ko ina fatan ka yaye mun kaza to zan yi kaza. Amma da Hausa bakance kawai ake cewa. Wasu ya muka faratu zihar da kuma azumin kafara na zihari. Dukkan waɗannan gabaki ɗayansu suna daga cikin azumummuka na kafara. Ya ce wa lihazan nau'i ahkamun, waɗannan nau'i na azumummuka suna da hukunce-hukuncensu daban. Ya ba su an hafi abwabiha, in mun zo babun kowanne za mu bincike akai, mu bayani akai. Wal kalamu huna, ya ce amma maganar da za mu yi a nan, za mu yi magana ne akan ya tanawal hukumu man sama mukaffiran an ifdarihi fi ramadana. Wannan babi da muke magana, muna magana ne akan wanda ya ajiye azumin cikin watan Ramadana da gangan ba bisa kuskure ba. Saboda haka duk waɗancan guda hudun za a ajiye su sai nan gaba kenan. To sai malai ce ƙala Shafi'iya, malaman Shafi'iya wal Malikiya da malaman Malikiya dukkan su suka ce man kana alaihi siyamu shaharaini, wanda yake da kafara na azumin wata biyu mutatabi'aini, wanda yake a jere ake yin su ko? Alqur'ani ya faɗi guda biyu, akwai na kafaran aikin hajj, na kafaran kisan kai ko? Yawwa, shaharaini mutatabi'aini. Akwai kafaran zihari, shi ma shaharaini mutatabi'aini min qabli an yatamasa. Duka guda biyun nan sun zo. To sai malam ya ce a wannan lokacin fala yajuzu lahu an yaftara yawman wahidan, baya halasta gare shi ya ajiye azumi ko da yini ɗaya ne fi asna'i shahrayn, in ya fara azumin wata biyun nan. Li'annahu, domin in yi haka ya ɗauta tabi'u bizalika, zai ajiye jerawa kenan matuƙar ya ajiye rana ɗaya. Tunda an ce mutatabi'aini a jere, to a jeren nan da ka ajiye ɗaya to ai ka ajiye jerawa. Saboda haka suka ce fa'iza aftara, idan mutum ya ajiye azumi li uzurin, saboda wani uzuri na dalili, aw gairu uzurin, ko ma ba da uzuri ba, wajaba alaihi an yasta'nifa siyama shahrayn min jadidin, wajibi ya fara sabon azumin wata biyu in dai ya ajiye kwana ɗaya. Wannan shine fatawan Imam Malik, shine fatawan Shafi'iyya, shine fatawan Hanafiya. Su sun tafi akan haka. Idan kana azumi wanda aka ce zaka jera wata biyu, duk lokacin da ka ajiye, ko ka yi 59 ne baka yi na 60 ba ka ajiye, to sai ka dawo baya. A fatawan waɗannan mazabobi uku kenan. Malam ya ce to su a fatawansu kenan su uku ko? To sai na huɗu su ne Hambaliya. Wa qala Hanabala, su malaman Hambaliya kuma suka ce a'a, alfitru, ajiyewan, ligairi uzurin shar'i, wanda li uzurin shar'i kai, wanda yake da uzuri na shari'a, la ya ta tabo, wannan bai cewa ka yanke jerawa, uzuri ne na shari'a. Kana azumi sai misali rashin lafiya ya zo, ya za ka yi? Ai ba kai kawo kanka rashin lafiya ba. Amma an tafiya ce, kana iya cewa to tunda duk da tafiya ta zo kana da dama ka ajiye, bari ka ci gaba da yi, tunda wannan tafiyar ta zo maka ne, ba wajibi ba ne. Amma da ita kanta tafiyan za ta zamanto na larura, wanda tafiyan da dole sai an ajiye azumin, to wannan baka da laifi. Amma idan ya zamana da gangan, to shine wancan hukunci ya hau kanka. In ba da gangan ba, wani uzuri ya zo na shari'a, to babu laifi, mutum zai iya ci gaba da azumin shi. Sun kawo wannan uzurin, sun cire mata a ciki. Zan zo bayanin matan, shi yasa ban kawo ba. Amma abin da suka kawo shine ai Allah madaukakin sarki ya ce fa in hiftum farijalan aw rukbana. Sallah ba ita bace dai wajibi da kullun sai an yi? As-salatu imaduddin ko? Inna salata kanat al mu'minina kitaban mawquta. To sai suka ce to tunda an ba da misali akan azumi ne kawai, to bari su ɗauko sallah sai su yi istinbadi daga maganar sallah. A sallah Allah ya ce a yi sallah, a yi ruku'u, a yi sujada, a yi kaza, a yi kaza. To amma idan ana cikin hali fa, fa in hiftum, ana cikin halin tsoro, farijalan, kana tafiya ma ka yi sallah.
Kaga ba magana wal qiyamul ha, babu maganan istiqbalul qiblati, babu maganar dumaninatu balle sakinatu, duk babu ko ɗaya, saboda ana cikin hali na tsoro. To in ana wannan halin, Allah bai ce sallah ta faɗi ba, sai ce kana tafiyan ma ka yi, kana tafiyan kana Allahu akbar, dan gyara nan, Allahu akbar, ga fa hanya nan, Allahu akbar, ba duk ba laifi. Allah ya sauƙaƙe maka fahimtun farijalan aw rukbanan, ko kana kan dabba kana su kwana kana gudu kai sallah, wannan babu laifi. To sai suka ce in Allah ya ce haka akan sallah, ina ga kuma wani sallah? Kaga kenan azumi ma in an tadda wata lalura, to yadda aka tadda lalura haka za a yi. Amma sai Allah ya ce mai a gaba, fa iza amintum, idan kuka aminta kuka natsu, fa zkurullaha, ku ambaci Allah ko kama allamakum ma lam takunu ta'lamu, kaman yadda Allah ya sanar da ku abin da ba ku kasance kun sani ba. Kaga kenan Allah ya ba da dama a yi haka ne kawai a ƙarƙashin wani yanayi. Turawa suna cewa under certain condition, wani dalili ne ya faru sai aka ce to kai sallah a tafiye, ko kai sallah a sukwane, ko kai sallan ba kallon alƙibla saboda wannan dalilin. In dalilin ya gushe fa, to kaga sallah za ta dawo matsayinta na baya. Dole akwai kallon alƙibla, dole akwai tsayuwa, dole akwai natsuwa, dole akwai kaza, dole akwai kaza. To haka shi ma azumi, idan wani dalili ya zo kana kafara, idan ka ajiye sai dalilin ya kau, to sai ka ɗora, wannan babu laifi. Saboda haka a mazhabar Hanbaliya su sun tafi akan cewa babu laifi, kana iya ajiye azumi na jerawa don wani dalili da ya zo, amma dalilin wanda shari'a ta yarda da shi. To sai malai ce wa qalal imamiya, to sai malaman imamiya suka ce ya kafi fi tahqiqit tatabi an yasuma shahr al-awwal bi kamilihi. Ya kafi yana wadatarwa fi tahqiqit tatabi akan ma'anar jerantawa an yasuma shahr al-awwal bi kamilihi, matuƙar kai azumi a watan farko cikakke gaba ɗaya 30 kenan, wa yawman wahidan min ash-shahr sani, ka kuma yi azumi ɗaya tak a wata na biyu, to ka shiga cikin shahrayn, ma'ana kayi wannan watan, kayi wannan watan. Saboda haka inda za ka yi azumi 30 cif a wannan watan, ka yi ɗaya a wancan watan, to kana iya ka huta sannan ka ɗora a wurin malaman imamiyya. An gane Hausan? A cikin malaman imamiyya ma akwai waɗanda suka tafi akan da za ka yi azumi ranan 29 ga wannan watan na ɗaya, ka yi 30 na biyu, 1 ga wata ka yi na uku, to kana da ikon ka huta kuma ma. Tunda kaya a wannan, kaya a wannan. Wannan dai duk ana lalubo wa mutum hanyar dai da zai samu sauƙi ne. Yawa, kuma kowane lokaci dai yana da kyau mutum ya dai bi sauƙi akan al'amura na addini. Wa iza fa'ala zalika jaza lahu an yafṭara. Idan mutum ya azumi irin haka, kayi a wannan watan cikakke, wani sabon watan ka ɗan ya farko, ya inganta a gare ka ka huta, babu laifi. Summa yasumu baniyan alama sabaka, sai ka ɗora azumi akan abin da ya gabata sanda zaka ci gaba, wannan babu laifi. Wai za a fi shahar awwali, idan mutum yana azumin wata na farko, ka fara 1 ga wata kana azumin, to sai kuma ya zamana afdara, sai ka ajiye azumin biduni uzurin, ba tare da wani uzuri ko dalili ba, wajaba alaihi an yasta'nafa, wajibi a gare ka ka dawo baya. An gane Hausan? Wajibi gare ka ka fara daga farko. A mazhaban imamiyya ka fara azumi a watan farko, ko sha nawa kai ko 20 da nawa kai, sai ka ajiye, to duk sun rushe, sai ka dawo farko. An gane Hausan? To amma anan kaga idan mutum ya kauce ma wannan ya samu kuma yaƙini, sai ka bi fatawan wanda suka ce za ka iya ko da azumi bi kai a watan da ya gabata, kai azumi bi a watan da ake ciki, to ka samu wata biyun, sai ka ɗora akan haka ko dan a samu sauƙi a kai. Allah dai baya nufin ya tsananta mana. Saboda haka amma iza afdara li uzrin shar'iyyin, to sai suka ce amma idan wani uzuri ne na shari'a fa, min mardin, kamar rashin lafiya, aw haidin, ko jinin al'ada na mata, to yanzu ya za a yi? Ai mata na al'ada ko? Kuma su ma wannan ramuwan watanni biyun a jere yana iya faruwa a kansu. Mace sai bisa kuskure tana tuka mota, ko wani dalili yasa ta kashe wata ko ta kashe wani, ita ma azumi 60 ɗin za ta yi ko? To ta fara azumi sai al'adar ta ya zo, ya za ta yi? Kuma akwai matan da da yawa Yanayi kawai na ɓacin rai yana sa al'ada ya zo musu. Yanayi na gajiya a aiki da yawa yana sa al'ada ya zo musu. Yanayi na cin wani abu yana sa al'ada ya zo musu. To duk iri-irin waɗannan, ko shan wani magani ko wani dalili ne. To kaga ai ita ma mutum ce ko? Kuma ita ma musulma ce, kuma tana da haƙƙi ta san wannan. To in ya zamana rashin lafiya ne ko jini ne na al'ada ya zo wa mace, to fa la yanqadu tatabu'uhu, wannan ba zai yanke jerantawar ba. Su kuma sun kafa hujja da la yukallifu Allahu nafsan illa ma ata ko watsa ko Allah bai dora ma rai wani abu sai abin da Allah ya ba ran ko kuma ikon da Allah ya yalwata mata. So da haka in ka fara azumi na wata 2 a jere wanda Allah ya ce za a yi na kafaran kisan kai, sai ya zamana ka samu uzuri na rashin lafiya, ko ya zamana ka samu, in mace ce ta samu uzuri na al'ada, shi ma rashin lafiya ne. Saboda haka duk waɗannan idan ya zo, to an ajiye azumin wanda aka yi a baya yana nan. In wannan uzurin ya tafi, ko na al'adan ko na rashin lafiya, to za a ɗora ne a kai. An gane Hausa? To shine malam ya ce haka ne ko? Yawwa. Walau ajaza an zalika. Ina ne kuwa? Bal yantazira zawalul uzur ko? To sai mutum ya saurari gushewan wannan uzurin. In wannan uzurin ya wuce, to sun mai cin musiyamu, sai mutum ya ci gaba da azumin shi. Mace na azumi na kafara ko tana azumi na kafaran kisan kai ko makamantan haka, to sai ya zamana al'adanta ya zo, ta ajiye azumin, to sai ta tsaya, tana gama al'ada sai ta ɗora a kai. In 10 ta yi, al'ada ya zo, sai ta ajiye, sai ta ci gaba da yi. Ta yi 20, sai wata al'adan ya zo, sai ta ajiye, sai ta ƙara yin wani haka haka har ta cika wannan kwana 60 ɗin. An gane Hausan? Saboda haka wannan shine fatawan wannan. Sun mai tun musiyamu, sai mutum ya cika azumi. Wa qala al imamiyya, malai ce to malaman imamiyya suka ce man ajaza an siyami, wanda ya gaza yin azumi kuma aidan, shi kuma gashi ya gaza yin azumi an shaharaini, akan azumin wata 2. Akwai dai wanda ka san Malam Muhammadu ba zai taɓa yin azumin wata 2 ba, zai iya ba. Wallahi wani sai dai in ma musulunci ne zai bari, sai dai fa ya bari, astaghfirullah, amma ba zai iya azumin wata 2 ba. To irin waɗannan wa ita raqabatin, kuma gashi ba shi da wadata balle yan baiwa. Wai da amu 60 miskinan, kuma gashi shi ma matalauci ne balle ce da miskinai 60. Yanzu wannan ya za a yi? Malam Wadu, Malam Lami, da za a yi da wannan? Malam Ibrahim, mutum ya azumi ya kama shi na kafara, shi ba zai iya azumin wata 2n ba, ba zai iya yanta baiwa ba, ba zai iya ce da miskinai 60 ba. To sai a yaya? Allah ya ƙara wadata mu, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya kare mu. To sai malam ya ce tahayyara baina an yasuma 18 yawman, sai a bashi zaɓi a ce to ka ringa yin azumi kwana 18, shikenan. In kai 18 sai ka huta, sai ka ƙara 18 sai ka huta, 15 a watan da ya gabata, 3 a sabon wata, in ka huta sai ka ƙara ɗorawa. Wai da ana so dai a sauƙaƙe wa mutum ne ko? Yawwa. To sai ya ce awai ta saddaka yuma ya ɗiku, in ba za ka iya ba to sai a ce ka ringa sadaka da duk abin da Allah ya hore maka. Walau ajaza an zalika kulluhu, in duk ya gaje wannan fa, malam Hudu, ba zai yi azumin ba, ba zai iya ciyar da kowa ba, shi ma mabukaci ne. To in duk ya kasa yin wannan, atabil mumkinu min as-sadaqati aw siyami, sai ya zo da abin da zai iya, ko na sadakan ko azumin, sai ya gwargwaron abin da zai iya. Azumi 5 zai iya, sai ya yi, in ya huta ya ƙara. Azumi 10 zai yi, sai ya yi, in ya huta ya ƙara. Ciyar wanda zai iya yi, mutum ɗaya ne, biyu ne, 10 ne, sai abin da ya sauka gare shi. Fa in ajaza, to in duk wannan ma ya gagara fa, astaghfirullah, gashi bai da kuɗi, gashi ba zai iya azumi ba, gashi ba zai iya yanta kowa ba, gashi ba zai iya sadaka ba, duk ba zai iya komi ba. To sai ya ce to isa gafar Allah subhanahu, shikenan sai kuma ita istighfari kawai, malam wado, shikenan. Yawanci kaman Sheikh Dawud da Zahiri da malamai mafiya yawa da suka tafi akan zahirin Alkur'ani sun tafi akan ita kafarar Ramadana bata zo Alkur'ani ba. Ba inda aka ce idan mutum ya karya azumin wata Ramadana a Alkur'ani ya kafara. Ya zo a hadisai ne da bayanai na magabata tun daga kan sahabbai har zuwa malaman fiqh. Saboda haka su sai suka ce su kawai su tun farko ma ba sai an tsaya wani in ba za a iya ba, kawai dai in mutum ya yi To ya san dai abin da Allah ya ce, wanda ya saba ma Allah min ashabin nar, dan wuta ne. Allah ya ce kai azumi, ka ƙi. Domin Allah ya ce ya allazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Allah ya wajabta muku azumi kaman yanda ya wajabta ma waɗanda suka gabace ku. Kuma Allah ya haka ne ko domin ku ƙara tsoron Allah. To kai sai ka ƙi yin azumin, ka karya da gangan. Yanzu ya za a yi? To sai su malaman mazhabar Dawud da Zahiri da sauran almajiransa da suka ce a su suna ganin abin da ya kamata kawai mutum ya ta istighfari. Dan ko kaya azumi 60 so 60 ka dai saba ma Allah. Ya ce kakka ajiye, ka ajiye da gangan. Saboda haka su a gurinsu kawai abin da za ka yi istighfari. An gane Hausa? Wannan duk mazhaban da muke magana mazhabobi guda biyar ne. Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, Hanbaliya da Imamiya. Su ne suka tafi akan idan ka ajiye azumi na Ramadana da gangan, to kafara za ka yi. Amma banda su, su sauran masu ra'ayin zahirin Alkur'ani sun tafi akan babu wani hukunci akan ka banda kai ta istighfari. Su a gurinsu kawai ya rage kuma rahama na Allah ne. In Allah ya so ya ƙona mutum a wutan, Allah ya so ya gafarta mai, saboda haka istighfari za ka yi. To kaga irin wannan, kaga duk an gama bayani gaba ɗaya, ƙarshe kuma an dawo kan istighfari. Domin dai wanda duk yayi wannan ya san ya saba ma Allah. Ko me kai, ai la yalalaha luhumaha, ka gani, da jinin dabbar da naman dabbar duk ba wurin Allah yake zuwa ba. Walakin yanaluhu taqwa. Kaga tsoron Allah ake so. Saboda haka duk abin da kai dai sai kai istighfari. Idan ka kashe mutum bisa kuskure, istighfari. Idan ka sha azumi cikin Ramadana, dole istighfari biyu ko kai kafara. Saboda in kai kafaran baka da yaƙinin cewa wannan fushin da Allah ya yi da kai da saba ma Allah da kai zai wanke maka wannan azumin, zai wanke maka wannan zunubin. Dole dai sai ka biyo da kafara ko? To saboda haka koma dai wanne ne, istighfar Allah subhanahu, wajibi dai ka nemi gafaran Allah. Yawa, duk abin da kai ka saba ma Allah, to ka dai nemi gafaran Allah, shine dai na ƙarshe. Yawa, istaghfiru rabbakum innahu kana gafara. Ku nemi gafarar ubangijin ku, hakika shi mai yawan gafara ne. Amma laifi dai kam kullun cikin shi muke, sai dai mu ta roƙon Allah, Allah ya yafe mana. Malai ce to qala Shafi'iyya, malaman Shafi'iyya, wal Malikiya da malaman Malikiya, wal Hanafiya da Hanafiya suka ce iza ajaza an jami anwa'il kafarati, idan mutum ya rasa yanda duk zai yi nau'in kafaran da aka faɗa, ba zai iya yanta baiwan ba, ba zai iya ciyarwa ɗin ba, ba zai iya komai ba, kamar yanda Imamiyya nan suka faɗa. Kaga Imamiyya su suka faɗi wannan cewa in mutum ba zai iya azumin wata 2 ba a fatawan Imamiyya, kafara ta kama shi, ba zai iya azumin wata 2 ba, ba zai kuma iya yanta baiwa ba, ba zai iya ciyar da miskinai 60 ba, suka ce sai ya azumi 18 sai ya huta, sai ya ƙara 18, ko kuma ya 18 ɗin ma kaɗai in shi kaɗai zai iya. To in ba zai iya ba, suka ce sadaka da abin da zai iya. In ba zai iya ba, suka ce to shikenan duka dai ƙarshe in duk ba zai iya kowane bai istighfari. Ji malaman Imamiyya ko? To sai yanzu aka zo Shafi'iyya, Malikiya, Hanafiya, Hanbaliya ne kawai ba su ana. Iza ajaza an jami anwa'ul kafarati, in mutum duka nau'in kafaran kuma ya kasa, istaqarrat fi zimmatihi ila an yasbaha mu'siran fa yudiha, tana nan a ƙarƙashin hammatarsa, tana nan a ƙarƙashin wuyansa a rataye, sai ya yi ta duk lokacin da ya samu dama. Duk sanda ya samu kuɗi sai ya ce da miskinai 60. Duk sanda ya samu lafiya sai ya azumi 60. Duk sanda ya samu daman yan baiwa sai ya yanta baiwa ɗin nan. An gane Hausan? An ɗage mai yan bago ɗin ne kawai na wani lokaci, amma duk sanda ya samu dama sai ya yi. Wannan shine fatawan Imam Malik da sauran malamai ko? To sai ya ce wa haza ma taktadi alqawaid shar'iyya, suka ce wannan su a fahimta su shine ka'idoji na shari'ar musulunci. To malai ce wa qala al-Hanabala, sai malaman Hanbaliya suka ce iza ajaza, to idan mutum duk ya gaza fa, mutum duk ba zai iya wannan ba, kamar yadda aka faɗa din a baya, da mazhabar Imamiyan da sauran mazhabobi guda uku banda Hanbaliya duk sun tafi akan in mutum ya gaza din ko, to su a mazhabar Hanbaliya sai suka ce Saqadat anhul kafaratu, kafara ta faɗa kan shi. In dai ba za ka iya ba, so sun ce ka a wani tsaya ma dogon zance, kawai kafara ta faɗa kanka. Alau aisara ba da zalika, ko da ka zama kafi Malam Abdulsamad Isyaku Rabiu kuɗi daga baya, to wancan ya faɗa a kanka, sai dai ka yi ciyar ko ka yi sadaka dan Allah. La tajibu alai shay'an, ko kuma la yajibu alai shay'an, babu abin da ya wajaba a kanka. A halin da sanda abin ya kama ka a baka da shi, to shikenan ya faɗi. Sanda ka samu dama, ka samu wadata, komin yawan kuɗinka, to sai dai ka yi kuma domin neman lada, amma ba waccan kafara ta baya ba. To anan dai ina ganin zan bi mazhabar Hanbaliya ne, dan na kamar ta fa sauƙi anan ko. To sai malam ya ce wattafaqu, ko malamai sun yi ittifaqi ala annal kafaratu, akan ita kafara ta takarraru bi tikrara sababil mujib fi yawmayn aw akasara. To idan mutum ya ajiye azumi ko ya karya azumi na kafara da gangan, ya zama na cewa a kwana 2 ne abin ya faru ko sama da kwana 2, to mafi yawan malamai sun tafi akan cewa kafara biyu ta hau kanka. Mutum yau ya ajiye azumi, banda fa ina maganan banda malaman da suka tafi akan zahirin Alkur'ani, a mazhabar Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya, Imamiyya, su a wurinsu in ka karya azumi yau, kafarar da ta hau kanka yau daban, in ka karya na gobe, kafarar da ta hau kanka daban. An gane Hausa? Faman akala, wanda ya ci, au shariba, ko ya sha wani abu, fi yawmaini, a kwana 2, wajaba alaihi kafaratani, kafara biyu ta hau kansa. Amma iza akala, da mutum ya ci abinci, au shariba, ko kuma ya sha wani abu, au jama'a marratin fi yawmin wahidin, ko ya kusanci iyalin shi ba so ɗaya ba a yini ɗaya na Ramadana. To fa qala Hanafiya, malaman Hanafiya, wal Malikiya, da na Malikiya, wa Shafi'iya, da na Shafi'iya, suka ce la ta ta'addadul kafaratu mahama takarrar al-ifṭari, kafara ba ta maimaituwa ko so nawa ka ci abinci. Kana karya na farko, ai karyewa ta ƙare. Saboda haka in ka ci abinci da gangan, ko me ka ci daga baya, ko me ka sha daga baya, wannan dai na farkon ya riga ya karya. Saboda haka babu wani maimaituwa kuma akai. An gane Hausan? Wa mahama ka nau'i, kuma kowane irin nau'i ne na karya azumi kai, to ya riga ya karya azumin. Sai ce to amma wa qalan Hanabila, sai dai malaman Hanbaliya suka ce iza ta'addada muqtadiyal kaffaratu, idan abin da ya janyo kafaran ta hau kanka ya maimaitu, fi yaumin wahidin, a yini ɗaya, fa in kafara fil ula, idan mutum yayi kafara a na farko, aw tahallalat takfira bainal mujibaini, lazimahu kafarata saniyati, ko kuma ya bambanta abin da ya wajabta kafaran daga cikin wajibcin kafaran, to kafara ta biyu ta hau kan shi. Ma'ana mutum ya ci abinci sai kuma ya kusanci iyalin shi, to a gurin malaman Hanbaliya sun ce kafaran cin abinci daban, kafaran kusanta iyali daban. A nan kuma kaga sun tsananta. Yawa suka ce amma iza lam yakfir an sabiqi zai kafihi wahidatin anil jami'i, idan ya zamana zai yi ramuwan kafaran ne a lokaci ɗaya, bai riga ya wani kafaran ba, to kafara ɗaya kuma duk za ta wakilci waɗannan. Amma wa qala imamiyya maliki, sai malaman Imamiyya suka ce inna takarraral jima'i, haƙiƙa tikrarul jima', maimaita kusantar iyali, fi yawmin wahidin, a yini ɗaya, yastad'i tikrarul kafarati, a gurin malaman Imamiyya yana janyo maimaituwa kafara. Wa amma tikraral akali, amma maimaita ci fa, wa shirbi, da sha, falahu kafaratun wahida, suka ce wannan yana da kafara ne ƙwara ɗaya tak. Ina ganin za mu tsaya a nan ko? Muna da ragowar lokaci, amma dai nan ya kamata mu tsaya, in ji malamanmu, mu kwana a binni kan mu kwana a daji. Mu kwana a gari kan mu kwana a daji. Mu kwana a binni kan mu kwana a ƙauye, insha Allah. Abin da muka yi daidai a karatunmu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu.